Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Yau za mu yi magana akan ɗan asara. A Larabci ana cewa muflis, wanda bai da komi, bai samu komi ba. Kenan sai Annabi yana zamne da sahabban shi sallallahu alaihi wasallam yace: "Man atadruna man huwa muflis?" Yace: "Kun san wane ne wanda bai da komi, ɗan asara ne, matsiyaci?" Sai suka ce: "Qalu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Suka ce wanda bai da dirham kuma bai da komi, bai da dukiya, matsiyaci shine dan asara. Yace: "Qala la, ba shi bane dan asara." Yace mana wanda yake dan asara, yace: "Man yati yawmal qiyama bi salatin wa saumin wa zakatin." Wanda ya zo ranar ƙiyama ya yi sallan shi gaba ɗaya, ya cika komi da komi, kuma ya kawo azumi da kyau, ya yi zakka, ya yi haji, duk abin da Allah ya faɗi ya umarce shi ya yi, amma daga baya halayen shi gaskiya babu kyau. Mutumin nan sai ka gani shatama haza wa zaraba haza wa safaka damu haza, ya yi maganan mutane, ya zazzagi mutane, ya ki wa zalama haza, ya yi zalunci. Duk waɗannan abubuwan Allah zai ɗauki cikin ayyukan nashi na sallah sai ya ba su ma kambacin abubuwan da ya musu wanda bai kenan, halayensu wanda bai da kyau duka sai su ɗauki su bashi. Shi ma sallolin nashi sai a ɗauki a ba waɗancan. Kenan in sallan ya ƙare kuma sai a zo wajen azumi, wajen azumi kuma ya ƙare wajen zakka da wajen haji, duka kenan ladan da ya samu mutanen nan ne za a ba. Kenan don wannan ne karka zalunci mutane, karka zagi mutane, karka yi namiman mutane, karka yi munafici, karka yi ci haƙƙin mutane, karka ci kuɗin gwamnati da kuɗin mutane, duka ɗaya ne. Kenan sata sata ce. Akan wannan ne Annabi ya ce in ya ƙare a ba da ayyukan nashi, in ya saura kenan a nan ne za a sa shi wuta, kuma sai a fidda shi a sa shi aljanna. Kenan don wannan ne ko kana waɗannan ma ka yi ayyuka mai kyau a duniya, ka yi sadakar jariya, ka ba mutane.